Farashin alkalama wato alkama a kasuwannin duniya ya yi tashin goron zabi tun bayan da Rasha ta sanar da cewa za ta riƙa ɗaukar jiragen ruwan da ta ga sun nufi gaɓar ruwan Ukraine a matsayin jiragen sojin da ke kai hare-hare kan duk wani jirgin ruwan da suka gani. Rasha ta fita daga yarjejeniyar ba da wato Rasha ta fice daga yarjejeniyar ba da damar fitar da abinci daga tekun Bahar al-Aswad a farkon watan wato a farkon makon nan. Mai magana da yawun fadar gwamnatin Amurka ya zargi Rasha da shirin ɗorawa Ukraine alhakin hare-haren da ake kai wa jiragen ruwan fararen hula. Tuni dai shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce zai koma cikin yarjejeniyar da zarar an amince da bukatunsa, ciki har da batun mayar da bankin noman Rasha kan tsarin biyan kuɗi daga ko'ina a duniya.
On Wednesday, Ukrainian officials said Russian missile strikes destroyed 60.
Wakilin BBC ya ce a ranar Laraba jami'an Ukraine sun ce hare-haren makamai masu linzamin da Rasha ta kai sun lalata tan 60,000 na hatsi. Gwamnatin Kenya ta ce za a buɗe makarantu a manyan biranen ƙasar, ciki har da Nairobi da Mombasa, duk da shirin zanga-zangar da 'yan adawa ke yi kwana na biyu a jere. Jami'ai sun ce yanzu suna ganin za a iya komawa makarantu ba tare da fargabar komai ba. An kama mutum akalla 300 a jiya Laraba a yayin zanga-zangar da ake yi don nuna ƙin amincewa da ƙarin haraji da kuma tashin farashin kayayyaki. Mutane kalilan ne dai suka bi sahun zanga-zangar, abin da 'yan adawa suka ce duk da haka an samu nasarar abin da ake so. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata fashewar bututun iskar gas a tsakiyar birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu ta haifar da babban rudani. Lamarin ya faru ne a yayin da ake tsakiyar hada-hada akan titin Bree, ɗaya daga cikin titunan da ke da hada-hada a birnin.
Videos shared on local social media show how sections of the road
Wakiliyar BBC ta ce hotunan bidiyon da aka yada kafafen sada zumuntan ƙasar su nuna yadda wani ɓangare na titin ya lalace, sannan kwaltar titin kuma ta yi ɗaiɗai. Tuni 'yan sanda suka kwashe wasu mazauna wajen, sannan suka buƙaci mutane da su nesa-nesa da wajen da lamarin ya faru. Isra'ila ta sanar da cewa daga yau za ta fara bayar da visa kyauta ga 'yan ƙasar Amurka, ciki har da 'yan Pakistan mazauna Amurka wanda ke zaune a gabar yamma da kogin Jordan da kuma zirin Gaza. Isra'ila na fatan wannan mataki nata zai sauya makomar Isra'ilawan da ke shiga Amurka. Amurka dai ta jima da cire Isra'ila daga cikin jerin ƙasashen da take baiwa visa kyauta. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce za ta yi nazari akan matakin Isra'ilan, sannan kuma ta ɗauki matsayar da ta dace zuwa nan da watan Satumba mai zuwa. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotannin da muke ɗauke da su kuma, kamar yadda watakila wasu suka je a cikin labaran duniya, wani ɗan bindiga ya harbe mutum biyu har lahira a gefen wani kamfanin gine-gine a birnin Auckland da ke New Zealand, sannan ya raunata wasu mutanen daban. Wani jami'in 'yan sanda na cikin waɗanda aka raunata. New Zealand na ɗaya daga cikin ƙasashe biyu da za su karɓi bakuncin gasar kofin duniya ta mata a wani mataki na haɗin gwiwa tsakaninta da Australia. Ga ƙarin bayanin Buhari Muhammad Fage.
Wannan lamari na zuwa ne sa'o'i kaɗan gabanin fara wasannin ƙwallon ƙafa na kofin duniya na mata. Mutum shida na daban sun jikkata a yayin harin, kuma har da jami'an tsaro. Firaministan ƙasar Chris Hipkins ya ce harin ba na ta'addanci ba ne, ya kuma ce za a fara wasannin ƙwallon ƙafar kamar yadda aka tsara tun da fari. Ya kuma yi kira ga mutane su saki jikinsu su ci gaba da al'amuransu kamar yadda suka saba, domin kuwa an kawar da duk wata barazana. Firaministan ya ce har yanzu ba a gano harin ko na siyasa ba ne ko kuma na wata aƙida ta daban. Maharin dai ya yi harbe-harben ne da bindigar harba ka gudu, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda Andrew Coster ya bayyana wa taron manema labarai.
This was an incredibly alarming incident for workers who were just starting their day.
Ya ce wannan harin da aka kai wa ma'aikata da suka fara aiki a safiyar yau abin takaici ne. Mun shawo kan lamarin kuma ba wanda muke nema. Har yanzu ba mu kai ga gano cikakkun bayanan ɗan bindigar ba, sai dai kawai matashi ne ɗan shekara 24. Mun gano cewa yana aiki ne a wani kamfanin gine-gine, kuma dalilin kai harin nasa a wannan safiya ba zai rasa alaƙa da aikin da yake yi ba. Mutumin na fara harbe-harbe aka kira 'yan sanda aka ba su bayani, kuma ba jimawa suka isa wurin. Da ganin 'yan sanda ya tsere cikin na'urar da ke haurawa da mutane sama. Take 'yan sandan suka yi ta yunƙurin kama shi. Sai dai daga bisani an ji ƙarar wasu harbe-harbe, kuma ba jimawa 'yan sandan suka gano gawan maharin. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda harin ya ritsa da su. Ta kuma ce tana ci gaba da tattaunawa da hukumomin ƙasar.
A gaida Buhari Muhammad Fage da rahoton da ya haɗa mana. To, yanzu kuma sai Najeriya, inda manyan jam'iyyun adawa a ƙasar, wato na Labour da PDP, suka yi Allah wadai da ƙarin farashin man fetur ɗin da aka yi a ƙasar.
Manyan jam'iyyun adawar sun ce matakin ƙarin farashin man fetur ɗin na ƙara fito da rashin iya shugabancin jam'iyyar APC a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. Tinubu da ya ƙara farashin man fetur a ƙasar daga naira 537 zuwa naira 617 ba tare da samar da hanyoyin da za su rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin da janye man, wato tallafin man fetur ɗin zai jefa su ciki ba. Ga Khalifa Dokaji da ƙarin bayani.
Manyan jam'iyyun adawa ta Najeriya, musamman jam'iyyar PDP, ta ce ƙarin farashin man fetur da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi da ya kai naira 617 kowace lita ba komai bane illa rashin tausayi da gwamnatin ƙasar ke nuna talakan ƙasa tsagwaransa. Jam'iyyar ta PDP ta ce akwai buƙatar gwamnatin Najeriya kafin yin ƙarin farashin man fetur a ƙasar ta tabbatar ta samar da hanyoyin da za ta rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin da janye tallafin man fetur a ƙasar ya haifar na samun ƙarin farashinsa tun da farko zuwa naira 537. Abdullahi Ibrahim shine mataimakin mai magana da yawun jam'iyyar PDP a Najeriya.
Talakan Najeriya ya kai ga matsayin da yanzu bai ma sani ba ko shi talaka ne ko shi bawa ne. Wani zai yi tunanin sun riga sun zauna sun yi karatun ta natsu, sun riga sun san iyakar abin da suke neman su jaye, kuma shine wancan kuɗin da ya koma naira 530. Sai gashi ashe a sha kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, ba a kai iyakar abin da mutanen nan ke muradin su tura wannan ƙasa ba.
To amma inda a ce ku ne kuke kan mulki, shin ku ya za ku yi?
Da abin da muka faɗa ne tun baya, kafin duk mu ce za mu jaye wannan tallafi, za mu ba talakan Najeriya masaniya na shekaru watanni 6 akalla. Sannan za mu yi tanadin matakai waɗanda za su rage tsananin nan sadda duk za a jaye. Ba za ka zo dare guda kawai ka ce ka jaye tallafi ba ka riga ma ka shirya me ma kake nufi da jaye tallafin ba. Idan da za ka ba mutumin Najeriya naira 100,000 a matsayin tallafi, kuma ka zo ka karɓar mashi naira 800,000 a litan mai, na rantse da Rabbil Izzati ka cuci wannan mutumin.
Haka zalika ita ma jam'iyyar adawa ta Labour ta bakin sakataranta na ƙasa Umar Faruk Ibrahim ta soki ƙarin farashin man fetur ɗin.
Wannan gwamnati ta fito da tsare-tsare waɗanda suke kusan ana so a yaudari 'yan Najeriya ne, a yaudari talaka. Tun da ta cire tallafin nan ba tare da shawara ba, ba tare kuma da cikakken tunani da tsarin da za a iya kyautata ma talaka ba. In ka lura, shi ɗan takararmu na shugaban ƙasa kullum abin da yake cewa a sama ma al'umma sana'a, sannan kuma a je a kare mutane daga cikin dukiyansu. Inda ake hana su noma, a je a tadda su, su tabbatar cewa suna yin nomansu. Inda suke kasuwanci, a je a ce gashi suna yin kasuwancin su, a tabbatar an inganta tsaro.
A ranar Talata ne farashin man fetur a Najeriya ya kai naira 617 a Abuja da ma wasu sassan ƙasar, inda masana harkar man fetur suka ta'allaka batun akan ƙarin farashin gangar ɗanyen mai a kasuwar duniya da kuma faɗuwar darajar naira. Ranar 29 ga watan Mayu ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafi da gwamnatin ƙasar ke bayarwa a ɓangaren man fetur, matakin da ya haifar da tashin farashin kayan masarufi faɗin ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kan ƙarin farashin man fetur ɗin a Najeriya, ga alama za a iya cewa tafiye-tafiye a sassan ƙasar, musamman ma a motocin haya, sun ragu sosai tun bayan cire tallafin man fetur ɗin da hukumomi suka yi a watan Mayu. Direbobi sun ce a yanzu fasinjoji sun ragu, inda da dama suka zaɓi aika saƙo ta tasha, wasu kuma a kiran waya maimakon zuwa ƙafa da ƙafa saboda tsadar kuɗin mota. Lamarin da ya kai matsayin da wasu mutane suka jingine zuwa ta'aziyya ko ma zuwa jaje. Wakilinmu na Kano Zaharaddeen Lawan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Nan ina cikin tashar mota ta Kano Line da ke Ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano. Ganan motoci ina iya gani masu yawa an yi fakin ɗinsu, amma direbobin suna cikin rumfa sun zauna. Kalilan ne suke lodi zuwa garuruwa daban-daban. Wani direba ya ce tsadar mai ce ta sa fasinjoji suka ragu, shi yasa suka yi jigun-jigun.
Tsakani da Allah ba ma samun fasinja yadda ya kamata. A da kamar mutum 20, 30, 40 zuwa 50 suna fita aiki, yanzu ko mutum biyar, in wannan biyar suka fita yau, gobe ma wasu biyar ɗin ne za su fita. Muna siyan mai zai kai ni Kaduna 7,500 yake zuwa Kaduna ya dawo da ni. Yanzu kuma ina sha man 25,000 in je Kaduna in dawo. Kaga masifa ce ta ƙara karuwa yanzu a kai.
Amma da riba kuwa Kuɗin man yana fitowa a ɗan samu na
Tsakani da Allah, yanzu kowane direba da ka tuntuɓe sai ka ya ce na abinci kake samu. Wani kuma ka ya je ma aikin ya dawo, sakamakon rashin fasinjan sai ka ya dawo ya ce bai samu ko sisi ba.
Wannan fasinjan ya ce ya yi mamakin yadda ya ga harkoki sun tsaya a tashar, saɓanin yadda ya saba gani a baya.
Da idan muka zo tasha turereniya ma muke yi wajen shiga mota, amma yanzu mun kai wajen sama da minti 40 mota bata cika ba daga nan Kano zuwa Zaria.
Amma farashin ya yake?
A farashi ya canza. Da ni a 1,500 nake zuwa Zaria, amma yanzu na zo an ce 2,500. To kaga wannan ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita kuwa wannan matar ta ce saboda tsadar kuɗin mota wasu sun koma bayar da sautu.
Za su yi mana waya mu zo mu siya musu kaya mu sa musu a mota 500. To yanzu kuma yanzu gashi nan yau na ma kawo an ce wai sai 1,000 kayan ma.
To shi ma saƙon ya ƙaru.
Shi ma saƙon ya ƙaru. Tun da kuɗin mota ya zama 2,000, to ya zama kuɗin rabin mutum kenan. To kaga idan mutum zai taho daga Dutse ya zo nan ya saya kaya 2,000 ya koma 2,000, 4,000 kenan. To ya.